أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya cikin haka, kuma muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah kuma ka yafe mana. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje waɗansu bayanai nake tattare da su. Kamar yadda kuka gani na sa topic shine mabiya ɗariƙa ko 'yan ɗariƙa sun haukace, sun haukace. Dalilin haukansu shine Malam Lawan Abubakar Turayim kenan ya ce zai sa Jawahirul Ma'ani. Duk sun haukace. Kowane wawa da jahili sai ka ji yana ta hauka. Akwai wani wanda yake wajen Adamawa, Adamawa. To kai har yanzu kai baka san kai mahaukaci ba ne. Ni abin yana ɗaure min kai, wani mahaukaci zaka gan shi, shi dai na farko ba wai matsala yake zuwa ta karatu yake zubewa ba. Zaka gan shi kamar ɗan dambe. Yayyayyayyayi sai kya kya kya. Wato kai har yanzu baka san kai mahaukaci ba ne, jira kake sai an ce ma mahaukaci. Wani kowane ne zawiyarwa, wala mahaukaci ne. Saboda kai baka taɓa ɗauko mas'ala ta ilimi ka zo ka ajiye namba ka buɗe ka karanto ka ce wanda ya isa ya kira ba. Sai dai ka yi haukanka, ka yi wawancinka, ka yi iyu. Wani zubin ma kamar wanda yake wa kansa gangi. To kai jira kake a ce ma mahaukaci, jira kake a ce ma mahaukaci. Wala mahaukaci ne kai. Wallahi kallon mahaukaci nake ma, shi yasa zaka ga ban fiya biye irin haukan da kake ba. Wallahi ni mahaukaci na ɗauke ka. Kuma ba da ban ma ɗariƙa, Allah na tuba, ita karan kanta tafiya ce ta mahaukata ba. Irin wa'annan ai mu in a tafiyar mu ne wallahi sai mun rufe musu baki. Irin wannan mahaukatan inda a tafiyar mu ne wallahi sai mun rufe musu baki. Amma da yake ba tafiya ce ta masu hankali ba cikakku, shi yasa zaka ga kowane kare da doki hauka yake yi, kuma shi wato shehu ne shi na farko kenan. Sannan akwai waɗansu jahilai kuma su ma da suka ringa tsoma baki. Amma kun san in ni ne ku ba haka zan ba. La, in ni ne ku ba haka zan ba. Ai in ni ne ku munna zan yi, munna zan yi in ni ne ku. Tarko ya kama. Inda ni ne ku, kila na sa abin da ya sa inda ni ne zan yi haka, saboda ni ina da hujja kuma zan iya tunkara kowane shehu. Shi yasa inda ni ne zan yi munna zai sa Jawahirul Ma'ani inda a cikin kwanaki ni munna zan yi, sannan na kasa na tsare in zo na ci daku, tunda ai ba a pejinsa zai yi ba, a peji ne wanda ake bugo number waya, a peji ne bayan number waya kuma wanda ake ba wa kowa dama, gidan Wujiya Isha FM. Amma na san abin da yasa ba za ku yi irin abin da inda ni ne zan yi ba, saboda kuɗin ba za ku iya kare ɗariƙan ba, saboda kuɗin kuna da nau'i na jahilci da kuma ana jan ku ne ba ku san inda ake kai ku ba, kuma ba ku da ilimin da za ku zo ku ƙalubalanci wanda ya riƙo wuyan shehu ya ce kaza ba daidai ba ne, ɓata ne, shirka ne ko kafirci ne. Ba ku da wannan ilimin. Shi yasa gaskiya ba za ku yi irin abin da inda ni ne zan yi ba. Amma wallahi in ni ne munna zan yi. A gashi zai zo ya karanta Jawahirul Ma'ani a fejin da sunansa ma Gidan Wujja, za a sa number waya, za a kira.
In ya zo ya ja baƙin ba daidai ba, na bugo waya in ce ba daidai ba ne, ko ya fassara ba daidai ba in ce fassara ba daidai ba ce, ko a'a yana da dalili amma shi bai san dalilin ba, in zo in kawo dan na kare shehu na. Wallahi ni ne munna zan yi. In ni ne duk wannan haukan da rikicewar, wallahi ba zan ba, munna zan yi ayi. Amma sai na ga ku ba munna ma kuke ba, ku kawai haukacewa kuka. Kaga wancan wawa ya fito, ai wallahi ya sa Jawahirul Allah ya samu dace. To daga cikin waɗanda na gani suna wawancin akwai Abbas Sadauki. Kai yanzu Abbas Sadauki, da Allah banda ma dai ɗariƙa dai ba su da cikakken hankalin da za su gane jahili. Kai fa nema tara-tara fa a TikTok, har yanzu ina bin ka bashi. Wallahi in ni ne kai Abbas Sadauki, in ni ne kai, wallahi ba zan ringa fitowa live ba. In ni ne kai ba zan ringa fitowa live ba. Abbas Sadauki, a TikTok na ritsa ka a wani gida. Da ka san zan shigo gidan, wallahi da baka shiga gidan ba, gidan Malam Uwaisu. Da ka san zan shigo gidan, na tabbata da hanyar gidan ma ba za ka yi ba. Kana cikin gidan kawai na ritsa ka, na zo na riƙe wuyanka. Abin da zai baka takaici na Abbas Sadauki, abin da zai baka takaici, baka iya ka buɗo cikin Jawahirul Ma'ani da kanka ka ba da hujja ba, sai ni na buɗo ma wajen, na gaya ma number page, sannan na sa ma pejin akan screen. Wannan ya nuna cewa littattafan naka ma kai baka san su ba, jahili ne kai. Sannan kuma na ce ka kawo abu, ka ce baka da shi, ka ce baka da shi. Yanzu a bi ka bashi, ina bin ka bashi biyu, duk kuma akan cikin Jawahirul Ma'ani ne. Ka ce Salatul Fati ta fi kowane salati ne saboda wai ai an ce haƙƙa ƙadari. Ni na ce ma duk duniyar ɗariƙa, duk littattafan ɗariƙa, babu littafin da aka rubuta aka ce Salatul Fatih ta fi kowane salati saboda sababi, saboda dalilin akwai haƙƙa ƙadari a ciki. Na ce duk duniya babu. Haka muka yi da kai. Na ce ka kawo littafi na ɗariƙa guda ɗaya wanda na ce wannan abun ma da ka faɗi ya saɓa game da abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Na ce ya saɓa saboda shi Jawahirul Ma'ani ga abin da Shehu Ahmad Attijani yake faɗi cikin Jawahirul Ma'ani dangane da Salatul Fati. Yace haka ya zo daga Allah a cike yake, saboda an masa tambaya ne dangane da Salatul Fati, wanda ya tambaya yana ganin kamar akwai tawaya cikinta, saboda zaka ga babu lafazin assalam a ciki. To sai me shi yayi wa Shehu Tijjani tambaya saboda yana ganin akwai tawaya cikinta, babu haƙƙa ƙadari, sai ya masa tambaya. To da ya tashi ba da amsa sai ya ce haka ya zo daga Allah, duk kuma abin da ya zo daga Allah to a cike yake, babu tawaya. Ya ce cikarsa tabbatacce ne, ya ce ya fita daga dukkanin wata ƙa'ida sananniya. Ya ce haka yake a cike duk da babu assalamu a ciki. Tsaya in buɗo na nuna muku illar ku jahilai ne, mu ne muke ba ku karatu, illar kenan ai. Wanda har yanzu ina bin ka bashi, zan kuma danna ka aje, har yanzu ina bin ka bashi na ka kawo inda aka ce sanadiyya sababi na Salatul Fati ya fi kowane salati shine kalmar haƙƙa ƙadari. Ba wanda ya faɗi haka. Gashi kuma inda ai nace ma haka ta zo daga Allah, gashi wannan cikin Jawahirul Ma'ani ne, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, tsaya ka gani, gashi inda aka tambayi Shehu Tijjani, gashi wasa'altuhu radiyallahu anhu, gashi cikin juz'i na 1 shafi na 58, ya ce wasa'altuhu radiyallahu anhu an salatul fatih lima ughliqa li'annaha khaliyatun 'an as-salam li amrin awjabahu, fa ajaba radiyallahu anhu biqawlihi: wa amma su'alukum an salatul fatih lima ughliqa ila akhirih kenan, fa innaha waradat Min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyyati wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu thabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati laysat min ta'alifi mu'allifin. Wa wara'a hadha ko wara'a hadha anna kayfiyatin waradat anhu sallallahu fi salati al-khaliyati min as-salami fa hiya kayfiyatun nabawiyyatun muta'abbadun biha fala iltifata lima yaquluhu al-fuqaha was-salam. Shi ya ce haka ya zo daga Allah a cike ki, haka ya zo daga Allah, kuma ya bar duk wata ƙa'ida da ka sani. A ce wai saboda waɗansu kalmomi da ke cikinta shi yasa duk ya fita wata ƙa'ida, duk ya fita. Wanda ina bin ka wannan bashin har yau ka gudu a TikTok, wai sai na har da kai a sa kyamara a cewa ai a fara karanta Jawahirul Ma'anin, wanda in ni ne ku munna zan yi, tarko na zai kama, zan je gidan wujja. Amma na sa abin da ya sa kuka haukace, saboda ba za ku iya zuwa ba ne. Gidan gidan maza ne, ba gidan babarku ba ne. Na tabbata da gidan babarku ne, to da za ku je, in an biyo ku babarku ta sa ku a ƙarƙashin gado, babarku mai kare ɗariƙa. Amma na san ba gidan babarku ba ne, gida ne gidan wujja, wujja ka ta ƙwace ka, shi yasa kuka haukace. Amma in ni ne ai munna zan yi. Zai zo ya karanta ba daidai ba, zan zo na titsiye shi. In ni ne wallahi munna zan yi. Zai zo ya yi fassarar gatari, zan zo in yi fassara ta gaskiya. In ni ne munna zan yi. Zai zo ya ce ɓata ne, in zo in ce shirya ne, na kawo dalili. In ni ne munna zan yi. Amma ku ba ku da wannan. Sai dai kaga wancan mahaukaci ya fito yana iyo, wancan mahaukaci ya fito yana iyo, wancan jahili ya fito yana iyo, wanda kuma ana bin ku bashi. Wai mu ba ma karanta wai mu ba ma karanta wai Jawahirul Ma'anin ne. Amsa, muna karantawa. Wato mu mun fi ƙarfin ku ko? Eh, mun fi ƙarfin ku mu, shi yasa ba kwa zuwa. Shi ne amsa, wallahi mun fi ƙarfin ku. Yanzu Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fatah, da Allah halka nawa ya cikin Jawahirul Ma'ani? Ko duk ba kwa ji, ko duk ba ku gani ba ne? Wallahi ko shehunan ku ba su gaya masa sanin Jawahirul Ma'ani ba. Shehunan ku wa'annan masu rawanin, wallahi ko su ba su gaya Malam Ahmad sanin Jawahirul Ma'ani ba wallahi. Dan galibin su jahilai ne, katti suka tara a gida kawai suna rawa, suna buga ƙirji, suna ihu, suna tsalle. Galiban su jahilai ne, abin da ke cikin ɗariƙan ma ba su sani ba. Wallahi ya fi shehunan ku sanin Jawahirul Ma'ani. Halka nawa cikin Jawahirul Ma'ani? Ko duk ba kwa jin alƙoƙin da yake, ba kwa ji ku? Shi yasa abin akwai ban takaici. Kuma abin ma da ya fi bani mamaki, kai Abbas Sadauki, kai da na tsiye ka na biya ma karatu, amma da yake da kiki ne kai baka gane ba, amma ɗalibin prof ya gane. Na ritsa ka a TikTok, zan danna ka yanzu kowa ya ji. Da yake kai da kiki ne, baka ganewa, baka fahimta. Na biya ma, na biya ma, ka tsaya gaddama da ni, wai sai gashi ka fito kai ma kana bayani. Da yake kai jahili ne. Tsaya ku ji yadda muka yi da shi. Ɗalibin prof ya fi ka basira wallahi. Baharul Huda, ɗalibin prof Baharul Huda wallahi ya fi ka basira. Shi da na biya masa karatun ɗauka yayi, amma kai da yake jahili ne baka ganewa, na biya ma ka tsaya gaddama da ni. Tsaya ka ji yadda muka yi da shi. Kuma wannan abin duk Prof Makare ne ya haifar muku da wannan jahilcin. Shi ya je ya faɗi, ya ɗora ku a keken ɓera, kuma kuka zo kuke faɗi. Wai Nasiruddin Albani wai ya ce ba salatin Ibrahimiya ne wai ya fi ba. Wai haka wai Nasiruddin Albani ya faɗi. Da yake ku jahilai ne, ya zo ya gaya muku kawai kuka zo kuna faɗi a duniya. Shi ɗalibinsa da yake gabansa, na zo na tutse shi, na tutse shi, na biya masa wannan karatun, take ce ya janye. Amma kai Abbas Sadauki, da yake kai jahili ne kinni, na zo ina biya ma ka tsaya yin gaddama da ni. Tsaya ku ji yanda ai muka karke da shi. Tsaya ku ji yanda muka karke da shi. Kawai kuma wai sai wai na ji kawai ka fito kai ma, ai a zo a karanta Jawahirul Ma'anin, ai za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ku tsaya ku ji, ku.
Ku tsaya ku ji abin da ya ce. Ku tsaya ku ji.
Fi ma min haythul naqal. Albani ya ce abin da malamai suka nuna cewar duka kaifiyoyin guda biyu, da salatu Ibrahimi din da salatun wato Shafi'awa din.
Mm.
Na ji ana cewa lokaci.
Ta ɓangaren
Saura minti ɗaya, saura minti ɗaya.
So kuke a sauke ta ɓangaren cirowa, babu inda ya nuna cewar wai wani salatin nan ya fi wani. Sai cewa ba min haisul ma'ana. Albani ya ce kai, in ma ma'ana za mu kalla, Afdaliyatu zahiratun fil awwal.
Kaji Albani.
Ai fifikon ma a na Nawawi ya fi salatin ayu Shafi'awa ya fi falala in ta ɓangaren ma'ana ne, ya fi salatin Ibrahimiya. To da haka batun maganan wani salatu mas'ala ce ta ilimi wanda su an warware ta.
Kun ji ya ce Albani ya ce. To tsaya ku ga da na zo ina biya masa. Kun ji nan ya ce Albani ya ce ko? To da na matsa shi sai ya so ya janye cewa Albani ya ce, amma da yake wayannan mutanen ba gaskiya suke so ba, sai ya tsaya gaddama da ni. Shi yasa nace ɗalibin Prof ya fi shi basira, Baharul Huda. Shi da na tusa shi a gaba na kwance masa karatun da Prof ya ƙulla masa na Albani ya ce, shi sallama waye take ya karɓi karatun. Amma kun ji shi ma ya ce Albani ya ce ba salatul Ibrahimiya ne ya fi ba. To tsaya ku ji kuma da na ƙara damƙarsa, tsaya ku ji abin da ya ce.
Hakuri sai di Abbas, na yi kuskure.
Shikenan, an fasa baka karatu.
Mu'amala da ni cikin ba da alfarma.
An mun ji an fasa baka
Ya haƙuri sai di Abbas, na baka haƙuri, ya haƙuri, a ci gaba. Ya haƙuri.
To a nan dai mun ma ci riba ma a nan, saboda da ce yayi Albani ya ce, amma kaga da na sa shi a gaba, tsaya mana.
Albani ya ce Albani ya ce ban janye ba.
Tsaya mana.
Albani ya ce.
To shikenan, mun ji.
Albani ya ce ban janye ba. Albani ya ce.
Mun ji, to mun ji.
Ban janye.
Wato da ya ce Albani ya ce, amma amma kaga da na sa shi a gaba, tsaya mana.
Albani ya ce
Ai ka bani in yi magana.
Ban janye ba.
Kaga na yi ma adalci.
Albani ne ya faɗa.
Iya adalci ne ma. Lokacin da kake yi ban tsaya yin jayayya ba, saboda so nake a gane.
Ai so kake kai min ka lazumta min abin da ban faɗa ba, ina nan ko ban Yanzu ma ina cewa
Kowa fa ya ji fa. Kowa ya ji ka ce Albani ya ce. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah a haka kuke cewa ku malaman dariƙa ne za ku kare, ba ku tsayawa a tattauna? Haba dan Allah.
Ya ce ai so kake ka faɗan abin da ban faɗa ba, ina kai baka
To ai ka janye, ka ce ai nakali yayi kuma. Ka ce ai nakali yayi.
Albani ya Albani ya ce.
Ka ce ai nakali yayi, kowa ya ji.
To kun ga, to amma tsaya ka ji, na ce yanda ɗalibin Prof ɗayan ya fi shi basira. Shi wannan jahilcin nasa murakkab ne. Cewa ai Albani ya ce, kun ji, da na tusa shi a gaba sai ya ce ai Albani naƙali yayi, zancen Shafi'iyya yayi naƙali. To da na ƙara bashi wuta, na ƙara bashi wuta, sai ya zo ya ce ai har yanzu ma yana kai Albani ya ce. Amma tsaya ku ga shi ɗalibin Prof wanda yake gaban Prof kenan, Baharul Huda. Kuma asali wannan karatun da wannan jahilcin cewa Albani ya ce ba salatin Ibrahimiya ne ya fi ba, daga gurin Prof suka samu. Amma tsaya ku ji shi ɗalibin Prof ɗin da na tusa shi a gaba, da yake ya fi Abbas Sadauki ɗan fahimta. Eh, shi wannan jahili ne murakkabi, Abbas Sadauki kenan. Tsaya ku ji shi ɗalibin gaban Prof ɗin da na tusa shi a gaba in goge masa karatun da Prof Makari ya bashi. Tsaya ku ji yadda muka yi da shi.
Kuma salatin da muka gabatar.
A bi yayi shek.
Shi kuma na
Bi yayi san baka ji na ce ya ƙara kazancen Imamun Nawawi. Gurin ma fifikon salatin shine alfa'idatu rabi'a.
Eh, to ai kaga magana da ka fara zuwa na farko da shi, wa akmalu salati ala nabi.
Yawwa, to kaga a nan ne ma gabar.
Ina zuwa, ina zuwa.
Na'am.
Wa qad ta'aqabahu jama'atu min al-mutaakhirin bi annahu laysa fil kayfiyatayn, wal mas'alatu mashhuratun fi kitab al-fiqh.
Na'am.
Ka gane ko? Wal mas'alatu mashhuratun fi kutub al-fiqh, wal gharad minha anna kulla man dhakara hadhihi al-mas'ala من الفقهاء قاطبة لم يقع في كلام أحدهم أحد منهم سيدنا، ولو كانت هذه الزيادة مندوبة ما خفيت عليهم كلهم حتى أغفلوها، والخير كله في الاتباع. Kaga magana؟
Na'am.
Shi yana maganar lafazin sayyidina ne. Shi kuma wancan Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa saha an zikrihil gafiluna, babu lafazin Allahumma salli ala Muhammadin da kaji.
Eh.
Saboda Babu lafazin sayyidina a ciki.
Yau shi yasa ma ya kawo wannan maganar.
Ina zuwa mana, ina zuwa.
Na'am.
Da ya ce wa akmalu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammadin.
Na'am.
Me yasa ka kadaita shi da cewa yana nufin salatin Ibrahimiyya ne?
Ah.
Tare da kasancewar lafazin salatin Ibrahimiyya ta fara da Allahumma salli ala Muhammadin.
Na'am.
Ita ma wannan salatin na malaman Shafi'iyya Allahumma salli ala Muhammadin babu lafazin sayyidu. Shi kuma dukkanin Albani yana ƙoƙarin ya yi tahqiqin kora lafazin sayyidu ne. Yace in kai salati da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka yi salati bi yaqini.
To,
ba yana kora salatin mazhaban Shafi'iyya ba ne. Yana kora lafazin sayyidina ne. Ka fahimci wannan, akar maka.
Assalamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam.
Wannan gabar da ka ɗauka, wa akmalu salatu ala nabi.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad, dan yayi dash dash dash. Imam Nawawi ne ai ya faɗi wannan ko?
Na'am.
Shi yasa ai kace dan haka baya nuna cewa salatul Ibrahimiyya ai yake nuni ko?
Na'am.
To sai ka koma baya inda da ka wannan da wancan da aka ce da suka ce wancan Allahumma salli ala Muhammad kullama zakarahu zakiruna, da shi kuma Imam Nawawi ya ce wa sawab alladhi yanbaghi al-jazmu bi an yuqala Allahumma salli ala Muhammad, ba salatul Ibrahimiyya au ya ka a nan ba.
Wai kai akara maka Allah,
A shek, a ba wai salatul Ibrahimiyya au ya ka a nan ba, shek.
Malam Kanawi.
A shek, eh, abin da nake so, ba salatul Ibrahimiyya ya kawo a nan ba, idan ba shi ba ne ba shi ba ne.
A ina?
Cewa inda ya kawo wancan zance na Shafi'iyya.
Na'am.
Yawa, bayan a ƙarshen sa sai ya ce wa qala an-Nawawi.
Na'am.
والصواب الذي ينبغي الجزم به أن يقال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم الحديث. Wannan ba salatul Ibrahimiyya ba ne?
Yanzu ka karanto abin da yake nuni akan cewa salatin Ibrahimiyya ake nufi
Sheikh, a'a, wannan yanzu da na karanto ba salatul Ibrahimiyya ba ne wanda Imamun Nawawi ai ya ce.
Wanda ya ce mene?
Gashi a nan, Sheikh, wa qad zakara shafi'iyyatu, daga sanda aka faro anna rajulan law halafa la yusalliyanna ala nabi afdal salati, da ya kawo da kuma ya ce wa qala an-Nawawi, kaga wajen?
Na fahimta, na ga wurin.
Yawa, da ya ce was-sawab alladhi yanbaghi al-jazmu bihi an yuqala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Nace wannan salatin ba salatul Ibrahimiyya ba ne wanda Imam Nawawi din ya kawo?
Eh, zai yi lafazin salatin Ibrahimiyya ne.
Sheikh, ba wai zai yiwu ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, lafazin wannan salatul Ibrahimiyya ne ko ba salatul Ibrahimiyya ba ne?
Wannan salatin Ibrahimiyya ne.
Yau wato shikenan. To tunda ka yadda a nan wannan salatul Ibrahimiyya ne, sannan kuma Imamun Nawawi ya kawo shi a wajen lokacin da yake raddi ga waɗanda suke cewa inda mutum zai rantse sai wa Annabi salatin da ya fi kowanne shine yayi wani ba na Ibrahimiyya ba. Ka yadda salatul Ibrahimiyya ya kawo. Sannan kuma sai a shafi na gaba Nasiruddin Al-Albani ya ce wali zalika qala al-Imam an-Nawawi fi ar-Rawda, ya ce wa akmalu salati ala an-nabi Allahumma salli ala Muhammadin, dan ya tsaya bai karasa ba, kace ba salatul Ibrahimiyya ba ne, tare da cewa a can ya kawo cewa mafi cikar salati ga Annabi sallama shine salatul Ibrahimiyya. Da zaka rantse sai kayi salatin da yafi kowanne, to salatul Ibrahimiyya zaka yi. To nan da ya kawo ya ce Allahumma salli ala Muhammad, ya tsaya bai karasa a nan ba, shine sai ai kace ba lallai ba ne sai wato salatul Ibrahimiyya ne. To kaga in ka ɗau na baya salatul Ibrahimiyya din ya kawo, to nan ma shi ya kawo kenan. Sannan kuma abin da zai ƙara nuna ma shine din.
Ka sani shi Albani yana kawo raddi ne ga masu cewa sayyidina, lafazin siyada shi Albani yake korewa.
To shi kenan. To wannan kenan, wannan a cikin alfa'idatu salisa kenan ko?
Eh.
To a cikin alfa'idatu rabi'a, karanto ka ji me ya ce.
Ka san fa'idocin nawa da naka suna da bambanci, in kuma san abin da ya kawo.
A'a, to.
Alfa'idatu rabi'a, abin da nawa ya ce wa lam annan naw' al-awwal min siyaq salati alayhi.
Na'am.
Wa kaza an-naw' ar-rabi.
Na'am.
Huwa ma allamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu lamma sa'aluhu
an kaifiyatu salati alai ko? To shikenan. A yanzu a nan Wani irin salati manzon Allah ya sanar da sahabbansa?
Gashi wannan shi salatin.
Wanne?
Wanda ya magana yanzu.
Wanne?
Wanda ya faɗa yanzu mana, salatin Ibrahimiyya.
Wanne? Yawa, salatin Ibrahimiyya.
Shi ya kawo.
To shi Nasiruddin Albani ya kawo, sai ya ce wa qad istudilla bizalika ala annaha afdalul kayfiyat fi salati alayhi li'annahu lam yakh shine ma dalilin kawo wannan maganar. Sannan kuma gaba ta ƙarshe sai yayi magana akan mafi cikar salati ga Annabi sallama, sai ya kawo salatul Ibrahimiyya. Sannan sai ya ce kaza kaza kaza, har ya ka dalili, ai manzon Allah wannan salatin ya sanar da sahabbansa, dan haka ba zai zaɓar wa kansa ko sahabbansa ba sai abin da ya fi falala, sai abin da ya fi ɗaukaka. Dan haka
To amma aka maka Allah, tambaya nan shi ne.
To.
Shi bai ba shi ne ya faɗa a baya cewa duk wanda duk ya faɗa cewa babu wani nassi wanda yake nuna cewa babu fifiko a cikin lafazi?
A ba wai shi ya faɗi ba, ba shi ya faɗi ba. Ai cewa wa qad ta'aqabahu jama'atun min al-muta'akhirina bi annahu, kaga zancen su kenan, laysa fi kayfiyati, laysa fil kayfiyatayn al-madhkuratayn ma yadullu ala thubut al-afdaliyyati fihi ma min haythu an-naql. Jama'atun min al-mutaakhirin ne suka faɗi, ba shi ya faɗi ba.
Eh, ba shi ya faɗi ba, amma menene fa'idan kawo wannan magana?
Ai ya faɗi a ƙarshe annan, sai ce wal mas'alatu mashhuratun fi kutubul fiqh, sai ce wal ghardu minha. Kaga ya faɗi fa'idar kawowa shine anna kulla man zakara hadhihi al mas'alata min al fuqaha'i qatibatan lam yaqa fi kalami ahad minhum sayyidina. Kaga fa'ida ta kawo wannan ya sarraha. Allah dai
To ai kaga yana magana akan lafazin sayyidu.
To eh, to kaga kenan ba ma akan abin da kai zato ba ne kenan yake yin ai magana akai ma.
Yana faraddi ne ga masu kawo hadisin lafazin sayyidu.
To amma shek, amma fa cewa kai
Bane kai ba haka ba ne?
Da fa shek cewa kai Sheikh Nasiruddin Albani ya ce ba salatul Ibrahimiyya ne ai yafi ba, abin da ai kace kenan da, abin da ai kace kenan. Yawa, kaga muka tabbatar ba shi ya faɗi ba.
Wannan magana na janye.
To a wallahi alhamdulillah shek, alhamdulillah.
Wannan magana na janye, amma ka san abin da nake so da kai?
A'a shek, a'a.
Kun ji ko? Wannan Baharul Huda kenan, ɗalibin gaban prof. Kuma asalin karatun a gaban prof suka fahimto wannan karatu ba daidai ba. Kaga shi da na tasa shi a gaba na biya masa, ya ɗauko Sifatu Salatin Nabi na Albani, ni ma na ɗauko, na bi shi tiryan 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 ina biya masa karatun nan. Kaji sai da ya ce ya janye. To tsaya ka ji asalin kuma karatun prof ne ya je ya karanto ba daidai ba, ya karantar da su ba daidai ba. Tsaya ku ji asali, tsaya ku ji.
Zan maimaita a kashe.
Na'am.
Yawa. A watan ba na faɗa ba ne, na nakalci maganan a bin ba, afwan, Nasiruddin Albani ne.
Na'am.
Yake cewa idan ana maganan ma'ana, wata an ce ma'ana girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, hadisin da yafi girmama, salatin da yafi girmama manzan Allah, to akwai hadisi salatai da suka fi girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da as-salatul Ibrahimiyya. Wata
Hula dan ya ce wa
Kun ji ko? Asalin inda suka je suka koyo wannan karatu kenan. Prof ne ya fara faɗi, prof ne ya fara faɗi, ya ce Nasiruddin Albani ya ce. Ni abin yana bani mamaki, wataran in prof yana wani magana sai in ga a matsayinka na professor har ka kasa fahimtar karatu, ka je ka karantar da mutane ba daidai ba, su suna yaɗa jahilci cikin al'umma. Wai Nasiruddin Albani ya ce ba salatul Ibrahimiya ne wai yafi ba. To kaga shi Baharul Huda ɗalibi ne na gaban prof Makari. To shi ma da ya zo min da wannan jahilcin a gabana, ya ɗauko Sifati Salatin Nabi, na ɗauko na tusa shi a gaba, ina biya masa karatu, ina biya masa, ina biya masa, sai da ya janye. Ba Nasiruddin Albani ne ya faɗi wannan magana ba, jama'atun minal mutaakhirin ne. To amma kai Abbas Sadauki da ka fito kana maganar ai za ku zo ku yi raddi ko in an yi karatu ko kaza, Malam Lawan zai sa Jawahirul Ma'ani, ko wata ɗaya ba a yi ba na tusa ka a TikTok, kai ma ka zo ka ce Nasiruddin Albani ya ce. Amma da yake da ƙiƙi ne kai, Ka ɗauko ina biya ma, ka tsaya gaddama da ni. Wai sai na ga kai ma ka fito, ai kana cewa kaza kaza. Tsaya kuma in ƙara dannawa kowa ya ji kai ma.
Afdaliyatu bi ma min haythu naqal. Albani ya ce Abin da malamai suka nuna cewar duka kaifiyoyin guda biyu, da salatu Ibrahimi ɗin da salatun wato Shafi'awa ɗin, ta
Kaji ko? Albani ya ce
Na ji ana cewa lokaci
ta ɓangaren
Saura minti ɗaya, saura minti ɗaya.
So kuke a sauke. Ta ɓangaren cirowa, babu inda ya nuna cewar wai wani salatin nan ya fi wani. Sai cewa ma min haiful ma'ana, Albani ya ce kai in ma ma'ana za mu kalla, bal afdaliyatu zahiratun fil awwal.
Kaji wai Albani ya ce.
Ai fifikon ma a na Nawawi ya fi salatin ayyun Shafi'i.
Kaji jahili, kaji jahili. To da na tusa shi a gaba a TikTok ɗin, a wajen na tusa shi a gaba, sai ce ba Albani ne ai ya faɗi ba, ai naƙali yayi. To da na ƙara tusa shi, wallahi sai ya haukace mun. A basaluki za ku ji, sai ya haukace mun.
Hakuri sai ya ba na yi
Shikenan, an fasa baka karatu.
Mu'amala da ni cikin ba da alfarma.
Mun fasa baka
Ya haƙuri sai ya ba na baka haƙuri, ya haƙuri, a ci gaba. Ya haƙuri.
To a nan dai mun ma ci riba ma a nan, saboda da ce yayi Albani ya ce, amma Kaga da na sa shi a gaba, tsaya mana.
Albani ya ce. Albani ya ce, ban janye ba.
Tsaya mana.
Albani ya ce.
To shikenan, mun ji.
Albani ya ce, ban janye ba. Albani ya ce.
Mun ji, to mun ji.
Ban janye.
Wato da ya ce Albani ya ce, amma amma kaga da na sa shi a gaba, tsaya mana.
Albani ya ce ban Ban janye ba.
Ai ka bani in yi magana. Kaga na yi ma adalci ba.
Albani ne ya faɗa.
Iya adalci ne ma. Lokacin da kake yi ban tsaya yin jayayya ba, saboda so nake a gane.
Ai So kake kai min ka lazumta min abin da ban faɗa ba, ina nan ko ban Yanzu ma ina cewa Albani ya ce.
Kowa fa ya ji ba. Kowa ya ji ka ce Albani ya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah a haka kuke cewa ku malaman dariƙa ne za ku kare, ba ku tsayawa a tattauna? Haba dan Allah.
Ya ce ai so kake ka faɗan abin da ban faɗa ba, ina kai baka isa ba.
Wai ka janye, ka ce ai nakali yayi kuma. Ka ce ai nakali yayi.
Albani ya ce. Albani ya ce.
Ka ce ai nakali yayi, kowa ya ji.
To wato kaga, wato wannan zai nuna ma wayannan mutanen ba wai su ne fa malama. To har da shi na ga ya fito a wai a ai Malam Lawan zai fara karanta Jawahirul Ma'ani, ai sunan littafin ma kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza. Kai da nake bin ka bashi cikin Jawahirul Ma'ani, na faɗi na ce ƙarya kake yi, jahilci kai. Ka ce wai salatul fati saboda an ce haƙƙa ƙadarihi wai shi yasa yafi kowane salati, na ce ƙarya ne. Na ce ya saɓa wa ƙa'ida ta Shehu Tijjani gurin fifita wani abu akan wani abu. Na buɗo cikin Jawahirul Ma'ani, baka san wajen ba fa, jahili ne tsantsa cikin dariƙa, amma wai shehu ne. Na buɗo ma wajen, na sa ma akan screen, na nuna ma inda shehu yake cewa at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa, wa yufaddilu Allah subhanahu ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a, fama sumi'a min at-tafdili bi makhluqin min khabari Allah wa khabar rasulihi fa huwa al-mufaddal wa ma la fala. Na nuna ma wannan, nace kuma ina bin ka bashin abubuwa guda biyu. Ka kawo min inda aka ce ya fi saboda an ce haƙƙa ƙadarihi shine dalilin fin. Kace za ka kawo. Na ƙara zuwa na ƙara yi ma tahaddi, ka kawo wani abu fa baka san komai ba. Har na ce ma wato ku ba kwa karanta ma littattafan ɗariƙa kuka ai sai ka buɗe baki ka ce ai abubuwan sun muku yawa. To ya kai da ba ma baka ma san littafin ba, mu ne muke nuna ma wani waje ma da baka gani ba ko da baka sani ba, wai shine an ce za a yi karatun littafin aka ke fitowa kake haushi. Ni na faɗi na ce wallahi da ni ne kumun na zan yi, saboda Aisha FM zai yi gidan wujja wujja ka ta ƙwace ka in yayi kuma a buɗe layi. Ko da yake na san kuna tsoron wannan gidan, ina san kuna tsoron wannan gidan. Munir Koza shi ya leƙa ya ga Alkanawi a gidan, ya leƙa ya ga Alkanawi a gidan. Ai sun yi waya da shi mai Isha FM ɗin, saboda ya fito ya ce feji ne na 'yan izala, sai ya kiransa ya ce ya aka yi za ka ce feji ne na 'yan izala? Sai ya ce wai ai ya ga Alkanawi, saboda ya ga Alkanawi a wajen. Wato Munir Koza, ni ka gani ka firgita, ko ni kuka gani a fejin Isha FM ko ka firgita ko ka ki zuwa? Wanda kuma abin takaici da zaka ji Munir Adam Koza har faɗi yake fa, Shi Isha FM ba matsala gare shi ba. Kawai illa wai feji ne na 'yan izala. To ko coci aka ce ka je kai wa'azi ka musuluntar da kiristoci, in dai kana da hujja da za ka shiga cocin, inda gaske kake kana tafiya kan ilimi, ba zuwa za ka yi ba. Amma a ce ga wani waje wanda ka ce ba shi da matsala, tsaya ku ji da kansa. Ya ce Isha FM ba matsala gare shi ba, kawai wai feji ne na yan, to ko feji ne na kafirai, in dai za a bar kowa babu irin babar ku a wajen ko babar wani, ai zuwa za ka yi da gudu. Tsaya ku ji da kansa yake faɗi.
Ba illa gare shi ba.
Kaji ko?
Sai dai kawai bai da alaka da mu mutanen mu. Shafi ne na yan izala.
Kaji.
Kuma da wasu manufa a ƙarƙashin hadafin assasa shi da kuma tallata shi da ake yi yanzu. Sannan baya ga haka, ina kira ga dukkanin yan uwanmu yan ɗariƙa, ba illa gare shi ba, sai dai kawai bai da alaka da mu mutanenmu, shafi ne na yan izala.
To kun ji ko? Ba illa gare shi ba. To mu fejin babanku ai ko makawo ya shafa ya san yana da illa. Ko makawo ya shafa fejin babanku na Sarki Zaki kenan, ko makawo ya shafa ya san a wajen nan akwai munafunci, akwai yaƙar sunna, akwai taking side. Ko makawo ya shafa shi illar ta fito, amma kaji shi da kansa yake cewa ba illa gare shi ba. Da ka faɗi gaskiya ko za ka ce feji ne gidan wujiya, wujjar ka ta ƙwace ka, wujjar ka ta ƙwace ka. Shi yasa nace ni haukan da kuke yi, in ni ne ku, ai ba zan yi hauka ba. Ai da ka ji zai fara karanta Jawahirul Ma'ani a fejin Isha FM a sa namba, in ni ne ko munna zan yi ai. Saboda in ya zo ya karanta ba daidai ba, zan bugo in ce wannan fassarar gatari ce, kuma in yi fassara mai kyau. In ya zo bai ja baki daidai ba, in zo in ce bakin bai ja daidai ba, kuma na ja daidai na gyara. In ya zo ya karanto ya tuhumci shehu, ya ce shehu ɓata ya faɗi, shirka ya faɗi nan, kafirci ya faɗi, aƙida kowa Allah ya faɗi, in zo in ce a'a, musulunci ya faɗi, tauhidi ya faɗi, ga hujjar. In ni ne ku. Amma da yake kun san ba za ku iya kare ɗariƙar ba, sai dai ka ji wancan mahaukaci ya fito yana ihu, wancan mahaukaci shi ma ya fito yana ihu. Wato kuna nufin in ya ihu, in kuka yi ihu, kuka ihu, kada ya kenan ya fasa yin karatun kuke so ko? To sai yayi. Muna nan kuma za mu je mu tara.
Da wasu manufa.
Muna nan za mu je mu tara. Shi yasa a gurguje kamar yanda ai na faɗi. Mutane ne waɗanda na ga suna yi, akwai mahaukata ma, akwai wani wajen dan wani gombe gombe, wani wai zawiya wane ne kai, wato kai baka san mahaukaci ba ne kai ko? Kai sai an ce ma kai mahaukaci ne. Irin yanda kake ihu in kai dariya kai kaza, kai baka san mahaukaci ba ne. Sun je sun baka wuridi ka zama mahaukaci, ka fito kana ta ihu. Kai ba matsala kake zuwa kake yi kai ta karatu ba, ballan tana ce za a yi ma raddi. Kawai haukanka kake. Kirkaniya mota a randa. Sai kuma kai abin sadoki, kai da na ringa biya ma Jawahirul Ma'ani kuma nake bin ka bashi har yanzu. Na ratsa ka a TikTok, na saka kowa ya ji ka. Daga ƙarshe fa tsinuwa ya ringa yi. Wallahi da ya ji wuta ya ji wuta, daga ƙarshe tsinuwa ya ringa yi. Kamar wanda ake yin mubahala da shi. Duk wanda ke kan kaza Allah ya tsine, Allah ya tona asiri, Allah da ya ji wuta fa sai ya gudu. Kawai sai na shi ma ya sa wai kyamara. Wai Malam Lawan zai fara karatu. To kai Jawahirul Ma'ani kai ka sani? Kin ballantana ma ka tsomo baki, ni na fi ka sanin Jawahirul Ma'ani, tunda ni na zo na gaya ma feji, na buɗo na nuna ma, ko feji ɗaya baka faɗi ba, na sa na karantar da kai a Sadoki. To kai Jawahirul Ma'ani kai ka sani, ballantana ma ka tsomo baki. Yasa yanzu abu ɗaya ya rage muku shine ku tara ku zo fejin nan kawai. Mu mun je gidan babanku, mun yi shekaru a gidan babanku, Babu ku tana ha'intar mu, amma haka muka ringa ragargaza ku, ta danne mu ta ƙasa, ta ɗaura hannunmu ta ƙasa, ta sama ma haka ta ɗaura hannayenmu, sannan ta ba ku dama. Amma duk da aka muka kutsa muka shiga muka yi shekaru ana ha'intar mu, ana yaƙan mu ta ƙasa ta sama, a hana mu dama mu yi karatu. Wallahi sai an zaɓi karatun da za mu yi sanda muna gidan babu, wallahi sai an zaɓa. In muka zo muka ce kuma za mu yi wa wani jahili raddi, a ce za mu yi, wallahi ta ƙasa haka aka ringa, sai an zaɓa, sai an tantance. Kawai ne da muka ga a in muka biye to ha'inta sunna miki. Kawai daga nan muka ce to mu mun bar wajen. Kuma lokacin da muka bari kowa sai da ya ga rashin adalcin, shi yasa ma kuka shiru. Inda a ce rashin adalcin bai fito ƙarar ba, da kaji suna cewa sun gudu, sun gudu, sun gudu. Amma da yake a wannan lokaci kowa ya gane rashin adalcin ya fito fili, sai kuka shiru. To yanzu ka duba kuma an ce za a fara karatun Jawahirul Ma'ani a gidan Isha FM, gidan wujja. A maimakon ku yi wujja ku garzayo zuwa ga Isha FM, kawai sai kuka zamanto mahaukata. Sai dai ka ji wancan wawa yana ihu, wancan jahili yana ihu, wancan jahili ta can yana ihu. To Allah ya sa mu dace. Dan sa muku number waya, kila a samu waɗanda za su kira ɗaya biyu. Shi yasa dai za dai mu tara karatun Jawahirul Ma'ani na Malam Lawan. Ina ma kai ai yan ɗariƙa, wato ina ma ni ne, in ni ne aka ce za a fara karatun littafin Ahli Sunna, ba zuwa zan yi in je in titse shehun ba. Amma da yake ku jahilai ne, ba ku da ilimin kare abin da shehu ya faɗi na ɓata. Kawai sai gashi kun zo kuna ta ihu da wawa da jahili kawai kya. A ai ni ne kumunna zan yi tara-tara wa shehu. Wallahi ni ne kumunna zan yi. Allah ya shirye ku. Gashi nan na sa number. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Ta WhatsApp kawai ake kira. Eh, za mu ba ku dama. Za mu ba ku dama, ta WhatsApp kawai ake kira. Eh, ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ake kira, mu dan ba su dama. In kuma na ga ba ku kira ba sai in bar ku, sai na tafi. In na ga ba ku kira ba sai na bar ku, sai in tafi. Allah ya shirye ku. Ai magana ce ta karatu. Ni wallahi ni ne ku munna zan yi. Kuma ka san wani abu ma da yake faruwa. Malam Lawan ai yayi muku ma, ya ba ku dama. Wallahi ya ba ku dama. Saboda da ya tashi da sai ya sa Jawahirul Ma'ani, sai kuma ya ɗauko littafin Ibn Taymiyyah sai ya sa. Kaga shehu ne yake faɗi, shehu ne yake faɗi. To amma sai ya ɗauko littafin Al'uqudud Durriya, wanda sai bayan ma mutuwar Ibn Taymiyyah aka yi shi. Amma ina ganin saboda ya ji kuna ta faɗarsa ne, kuna ta faɗarsa, kuna ta faɗarsa, amma ba shi ya cancanta ma ku faɗi ba. Rashin samun inda za ku faɗi ne. Daga mata ya ku ce littafin Ibn Taymiyyah, saboda ai shine shehun namu, haka kuke cewa ku. Kun ga Shehu Tijjani Ibn Taymiyyah, amma da yake shi Ibn Taymiyyah ba shi da littafin da za ku kama. Eh, kun rasa wanda za ku kama nasa, sai kuka ce a sa littafin Al'uqudud Durriya, sai ya amsa muku zai sa. Wannan gazawa ne ma naku, wallahi gazawa ne naku. Ai kamata yi da yasa na Shehu Tijjani sai ku ce to ya sa na Ibn Taymiyyah, ko da yake ko zaka fito ka ce ai idan an isa a karantar da littafin Al'ubudiyya, kuma na danna ma tuntuni Dr. Sani ya karantar da shi tuntuni a Facebook kuma. To kaga abin da kake fahimtowa wai na cewa ko akwai aqida ko Allah, kai ne jahili ka fahimci wannan. Tuntuni an fito an karantar da shi a social media.
Sa'an nan ka ce a karanta ai Majmu'ul Fatawa. Shi ma tuntuni aka karantar da Majmu'ul Fatawa. Nace saboda jahilci ma ai Majmu'ul Fatawa littattafai ne a ciki. Akwai irin su Qa'idatun Jalilatun fi Tawassuli wal Wasila. Akwai kuma irin su Al-Furqan Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan, duk cikin Majmu'ul Fatawa ne. Irin su Al-Ubudiyya ɗin, jahilcin ka ya kai ka bambance. Sa'annan ka ce a ringa karantar da littafin Madarijus Salikina Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in na al-Imam Ibn al-Qayyim. Shi ma tuntuni malami Daurawa ya sauke shi ya karantar da shi. Kuma yanzu ma ga halifan ku tsohon sarki yana karantar da shi. To shi yasa mu ba mu da wani mummunan aƙida da muke ɓoyewa irin ku. Ku ne kuke da mummunan aƙida ta kafirci da kuke cewa a ɓoye. Kamar yadda Shehu Ibrahim ke faɗi cikin wannan littafin Jawahirul Rasail, yake cewa wa iyyakum wa ifsha as-sirri li ghairi ahlihi, ya ce fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabi al-muqtari. La yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Yace a hir ku daina bayyana sirri ga wanda ba ma'abucin sa ba. Yace wajibi shine a ɓoye sirri. Haka kuma cikin Jawahirul Ma'ani aka faɗi cikin muqaddima, aka ce la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariq wal musallimin lahu. Bai kamata wani faƙiri ya zo ya ringa karanta littattafai na tauhidi ba irin naku tauhidin, don ku tauhidin ku komai Allah kenan. To ku ne kuke da abun ɓoyewa, ku ne kuke da abun ɓoyewa, amma mu ba mu da abun ɓoyewa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah, lafiya?
Alhamdulillah, dan uwa, da wa muke magana?
Muna magana da Diya'u Muhammad Sani daga Mina.
To barka da zuwa, Malam Diya.
Muna godiya da ƙoƙarin da muka ga kuna yi, kuma Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan.
Sannan dangane da abin da ake tattaunawa a kai. So gaskiya mun farin ciki sanadiyar ne ƙananan ɗalibai da waɗanda suke kurin cewa su 'yan ɗariƙa ne, waɗanda ba su san sirrin da ke cikin ɗariƙa ba. Sanadiyar wannan karatun da Malam Lawal zai fara, da yiwuwar in suna da rabon shari'a, kuma muna fatan haka ya zama sillan da zai sa su gane gaskiya har su fahimci tafiyan da suna ke ciki a kai. So don haka muna fata Ubangiji ya yi jagora ya sa albarka.
Amin, amma Malam Diya, me yasa to wayancin suka haukace, su da za su yi minna idan an zo an karanta ba daidai ba za su shigo, me yasa suka haukace suke ta iyo?
Abin da ya sa haka ya faru, ai ita ƙungiyar aƙidan ɗariƙa ɗin ai an gina ta ne a jahilci. Saboda jahilcin da ke cikin ta ya sa su mabiyan su ba za su gane cewa su suna kan dakikanci ne akan jahilci ba. Su kuma sai suke ta bibiyar waɗanda su Allah ya ɗaura ma jagora, su kuma jagorancin da Allah ya ɗaura musu ba su bi da ita yadda ya dace ba, saboda ne sai karatun abin ne a bai.
Na gane.
Wannan dalili ya sa sai abin ya zama musu ga ya dai ga sunan dai sun kasa gane inda ya dace su bi, sai suka riƙe wani hanya da suke ganin wanda suke ganin za ta kulle musu, kuma alhalin ba ne ya dace ake su bi ba.
Okay, Allah ya sa mu dace. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, barka dai.
Allah shiga bata maka.
Ya gida, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah, ya fama da annabu sai haƙuri.
Eh, sai haƙuri dole.
Eh, an ɗora su akan hanyar nan, wanda yake kuma bai san allura to sai a kama shi a ɗaure shi da igiya, tunda kaga allura ba ta magani ba sai a samar igiya.
Ok, daga cikin mahaukatan akwai wanda allurar ba ta aiki kenan. To ba sai a yi masa ta doki ba?
An Allah gafarta malam, a cikin mahaukatan nan akwai wanda igiya ba ta aiki ba, sai dai sasari na ƙarfe.
To Allah ya ba su lafiya.
Amin ya Allah, sunana Abubakar Alkarkawi, ina ka daga nan Kaduna.
Okay, sannu da zuwa Malam Abubakar. Allah ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Jazakumullahu.
Ai malam, ni ina ganin kaman su da suke, ai in kana da hujja, ai mai abin faɗa baya faɗa.
Gaskiya ne.
Tunda malam ya ce zai zo ya yi wannan karatu, to sai su zo su yi kamar yadda ka faɗa. Idan ya ja bakin suka ji bai musu ba, bai daidai ba, sai su ce ba haka ake ba, ga yadda ake.
Gaskiya ne.
Idan ya fassara ba, tunda suna cewa mu malamanmu na Ahlus sunna sai ta yi wannan malami ka karanta, wannan menene ka karanta, su dinga kawo wani kauce-kauce. Kuma su fa suka faɗa suka ce duk kowanne asalin Ahlus sunna ya taso a gun malamin dariƙa ne. To kuma menene na wannan san tunda sun san haka?
Gaskiya ne.
Yawa, to saboda haka mu muna murna nan da Allah ya tsoro mana da ku ko ta ina. Kuma wallahi yanzu su fa ba ƙoƙarin wai shiga wannan ɗariƙa ake ba. A'a, na ciki ne suke ƙoƙarin su daddafe su.
Gaskiya Gaskiya ne.
kada ma su kubce mu. Na ciki ne. Kuma wallahi malam, muna tare da su da yawa, wani irin duk yau akwai wani abokin mu wallahi irin na shi kullum ma za ga ya rataye wannan bajan nasu. Amma wallahi malam, ka muku irin karatun shi da karatunka da na karatun Malam Anas da na Jamilu ɗin nan, Malam Jamilu da na Dr. Idris, wallahi malam yanzu malam ya koma mutum ya yi hankali. Allah ya taimaka wannan allura ita ce amfani.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Allah ya gane
Malam, muku muku addu'a. Ina shiryar da mu kan hanya ta farki mai kyau. Wanda ba su gane ba kuma Ubangiji Allah ya gane da su.
Amin, wallahi fatan Eh, fatan mu.
Allah ya gane. Yawwa, ai mu ba mu kullun kullun
Fatan mu kenan, wallahi su gane. Wallahi.
Bane su gane a zo a
Eh, fatan ku gane, wallahi haka ne. Wallahi. Amin, jazakumullahu khairan, ya salam. To ƴan uwa, ina ganin zan bar shi a haka, zan bar shi a haka. Wannan shine. Wato kamar yadda na faɗi, wallahi in ni ne ku, wallahi munna zan yi. Za a zo a karanta. Kuma kada a samu wani jahili ya ce a'a, ai ni ma tsaya in je in yi raddi a wani feji. A'a, ai ku so a gane inda ya je ya yi wannan karatu, Malam Lawan kenan, Isha FM, nan ne za ku kutso kuma in dai kuna da hujja, ba matsorata ba ne ku. A fejin da ya yi nan ne za ku je a ba ku dama ku warware. Haka ake ai. Kaga wanda ya ji a fejin, to zai ji an warware a fejin. Amma in mun samu wani wawa ya je wani fejin yana ihu, to mu ba mu ma san ma kana yi ba fa. A fejin da ya je, tunda feji ne gidan hujja, kai akan ba wa ɗan shi'a ma dama, akan ba ɗan ɗariƙa dama. To in ya je ya yi, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta, kai ma sai ka ɗauko Jawahirul Ma'ani in aka baka dama, sai ka ɗauko ka karanta wajen da ya karanta. Shine sai a gane gaskiya. Shine babu rufa-rufa, shine ke nuna cewa akan daidai kuke. Amma yanzu in kuka gudu kuka je gefe kuna ta haushi, to wannan ya nuna daidai ya karanta, kuma wannan ya nuna aqida ku ce mummuna, saboda la sukuta li ma'radil kalam, lakin sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Kuma as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Pejin za ku je in kun haifu, kamar yadda muka je pejin babu ku muka shekaru muna daka ku a can. To in kun haifu kuma kuna da hujja za ku iya kare ɗariƙar, to sai ku zo nan ma kuma. Kaga an yi one one, mun je kun je. Amma matuƙan mu mun je kuka ƙi zuwa, wannan ya nuna cewa ƙarya kuke yi, kun san kuna kan ɓata kuma ba za ku iya kare ɓatan ku ba, za ku iya kare wannan ɓatan ba. Wannan shine kawai. Shi yasa muna jiran ku da Allah, muna so a samu wani mai ƙwari ko daga Abuja ko daga wannan ya je Isha FM shi ma ya sa warware wannan karatun. In aka yi halka ɗaya, shi ma ya halka ɗaya, ku ga yadda za mu karke, ko idan ana yi ku bugu. Shine to sai a fahimci gaskiya. An kaje kana haushi a gefe, to waye san ka ma, waye ma ya san kana haushi? In ka kasance namiji, filin daga zaka fito. Assalamu alaikum.